Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, wa alhamdulillah, a cikin wannan lokaci gani ga Sarki Ali Kanin Bello, wanda bayan gama wannan wasa nasu da suka yi da shi da Shagon Auren Tunga a nan jihar Kano, wanda za mu tattauna da Ali an sha Allahu rabi. Masu kallo, kuna sauraron mu. Ali, barkanka da shigowa cikin wannan fili na mun
Zuwa barka ka dai.
To Ali, alhamdulillah, mutane da yawa sun zura ido su ga yadda wannan wasanni suke tafiya a jihar Kano, musamman wannan damben sarauta da ake yi. A yau gashi Allah ya ara mana rana an ƙara yin wannan wasa da kai da Shagon Audun Tunga. Ali, Shagon Audun Tunga dama kun sha yin wasa da shi ko wannan ne karo na farko, ko mai Ali zai ce mana?
So da farko, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar Najeriya, masoya na faɗin Najeriya, ina gaida kowa, ban kyala kowa ba, ina ma kowa barka da yau, barka da kowa ya wani lafiya. Alherin da a cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi. To Musbahu, gaskiya mun taɓa yin dambar shi so ɗaya, damban ƙasa da ƙasa. To damban kuma sai ɗan kawo ƴan rigima, to mu ƙara yi ba. Amma a Katsina an so a haɗa damben da ɗan Sokoto ya so ya haɗa damban. Na ƙi yadda, ni ce sai in shi ya ce, don ni ina babba, bai kamata ni in je in kama shi ba, amma shi in ya kama ni zan yi. To ya ta ɗan ina ya cika baki ne dai yana abin ga, amma dai bai taɓa nuna cewa za mu yi ba, ka gane? To sai yanzu kuma mun zo nan ne ga sai ni ji an ce ai asa dan mu da nishi. To sai daga to ban mamaki tana iya yiwa shi ka ce mu ciya ma asa dan mu da nishi. To kaga misali, tunda ina jaye mai gane ka kamar tsoro ne na kai, kuma ni ba tsaro ba ne, kamar in mutum na ganin mutuncin ka ya kamata kai ma a ga mutunci ne. Muna da mu'amala mai kaidin da shi, muna ganin mutuncin juna. To amma kuma dan ya ramu da ni kuma shakka san da ai da mai gida ne muka fara yi. Kaga misali, don ka dambe da mai gida, in kai dambe da mai gida na ina da zuciya kai na ka ina dambe da kai.
Haka.
To ka gani, ka ji abin da yasa.
To Ali, yanzu misali dambe ya riga ya ɗauri kenan.
A dan ba da wuri, misali in yana son a ƙara yi za a yi. Amma dai in ne ni ka kama shi ba zan kama shi ba, amma in ya kama ni Yawo zan ba shi.
In ya zo neman fansarsa ba. To Ali, abu na biyu ko in ce abu na uku kafin mu shiga tattaunawa mu, akwai comment wanda mutane suke tayowa tun a dambanku da kai da Dogon Dogo a nan jihar Kano, wanda da yawa suke cewa wai me yasa ba za a gaya wa Ali Kanin Bello wai ka daina riƙa mutum ba kana bugu, wai sai dai ka dinga jefawa? Ko me Ali zai ce?
To ni mun ba bayan ga ma ni dan kallo bai koya man dambe. Dan kallo da ka san kana kasuwancin ka, ban zuwa in koya maka kasuwanci tunda ka iya abin ka. To ni ma ka sana'ata baka isa ka zo ka koya man ba. Ka gane, ni ni san yadda zan yi in ci riba, ni ni san yadda zan yi in waɗi. Sai dai wani ci riba ta Allah kawo waɗa kuma yana faɗuwa. Amma dan kallo bai sai zo ya ce min wai ga da zan yi ba, bai isa ba. Ni in bara ta ya shi ya ba gudu.
Eh.
Ni ina da in bara ta ya, to shi ya ba gudu.
Ok, kai da ba za ka rataye ba.
Eh, shi ya ba gudu.
Ya a tsaya.
Eh.
A da ko a haka.
Tsaya a daku.
Eh.
To shi ka gudu a dan da muka dinda shi wa gudu, ni ka gudu ko shi a dan ban ka kalli dan ban da ni da shi wa gudu.
To damba dai ko daga damba yanzu Ali, kamar misali shi Dogon Dogo wanda mutane suke magana akan wannan cewa Ali riko yake, wanda rikon nan dai da yawa an ga cewa a nan ne ake bambance yaro da babba idan aka ce an riƙi mutum. Idan kuma aka ce jefawa za a yi, nan ma za a bambance dai yaro da babba. To Ali, wasu suna ganin cewa wai rikon nan wai kamar kokawa ce, amma jefawa duk inda ka jefa suna ganin wannan shine daidai. To wanda ake ganin cewa an ce da yawa wasu suna ganin cewa Ali wai kamar bai iya jefa ba, sai dai shi in ba a riƙe ɗin nan ba ana ganin Ali kamar ba zai iya
Duk wanda ka jira cewa wai kokowa na kai maki na kuma shi maki ai dole ya makiya. Don Allah sallallahu alaihi wasallam ya makiya bale ni dole ya makiya. To misali da muka yi ai shi dambe duk dambe ba a duk damben duniya ana rataya, duk damben duniya ana rataya. Amma rataya ai rataya ta ba wani da kake mutum na ba a riƙe shi hana ya buga ba. Buga yake ina bugawa, sai nan na za a gane wanda ya wani ƙarfi.
A haka.
A haka din. Amma da ka zo kana ce mai ina iya rataya ko kokowa na kai, na da kokowa na kai. A kokowa kuma ne Allah ya taimaka da duk abin da ka so kuma ni samu. Ko gane ba?
Eh.
To kaga misali shi in na gama ni ina ai shi ya bar gudu. In kaga ana gudu ana riko, in misali ni ina da girman jiki.
Na gane.
Shi kuma ai bai da girman jiki. Idan ina bibiya ta yi Ina bi ne, ina bi ne, yana gudu, ina bi ne. Da ya ci kawai sami ni ina faɗuwa. Kaga dan kallo ya samu abin da ya kaso. To amma ni ina yin abin da kai in bi ka ka gama gudun ka kuma ya riƙe ka.
Wato Ali, an ga an karke mutum ɗin nan, wai lugugu ta kake, lugugu ta mutum kake kamar tumatir ka sani.
A ni ba dan gaya ma ba shi ba dan gaya maka, wallahi ko bellan gidan mu ta haɗo mu da shi. Wallahi ba dan nan ban daga makawa in dai za a yi dambe, sai dai Allah kawo mun kaddara in wani.
To yanzu ga damben sarauta wanda mun ga zababarawa sun shigo. Wannan zababarawa da suka shigo gaba ki ɗaya, ina ji hazo da hayaki ya tashi a jihar Kano, wanda kawai kaga Dogo Mai Takwasara, Dogon Dogo, Yahayan Tarasa, Shagon Aurin Tinga, Dogon Kyallu. Wannan sarauta so ake ta koma wai gidanta da ta fito. Ko alimi zai ce?
To ai abu duk abin da ba kai ka yi ba, Allah kai sai ka jira. Ni ba sa tsammanin zan ci ba, Allah ya bani. Haka kuma idan Allah ya ɗaura wani, ni ba isa in ce ba zai yi ba, ko ba gane ba? Ba abin da sarauta, miya sarauta wahala ita, sarauta wahala ce.
Kamar ya wahala?
To don mai sarauta na da dambe wahala ce sarauta. An baka sarauta dan nan bai baka iya kun kwana haɗa kan Yawwa, na yan dambe.
Control.
Dan dambe, yaron dan dambe, sai ka yaron dan dambe magana, an dai ba ƙari gare ka ba, ba ka sai bai sai saurare ka ba.
Yanzu misali ka ce ita sarautar idan ka zo ka samu a yaran 'yan dambe, in ka ba su shawara ko ka ce ga yanda za a yi, ba sa yi?
To ni wa a dambe misali.
To me ya jawo haka?
Na ɗaya da sarauta, an kai lokacin da ɗan dambe wanda ba sarkin ba ya yi ni kuɗin abinci ga ƙungiya, kuma a hankula. An kai lokacin da ban isa isa ɗan dambe ba, isa isa ɗan dambe bari ba, sai dai in ka hauni ka san da na fi ƙarfin kan ci ma uwa. Na biyu, ko ba albashi aka bani ba, bari a ce yau sarautar da aka ba Ali sarauta ana ma albashi, ko ba gane ba? Alhamdulillahi, sarauta ita sarauta an ka ci maka ganan shiga bacci na ko na kana san Allah ya baka. To kuma da Allah ya bani, sai ni in wanda wannan damar Allah ya tuwa ma asiri, kuma ni samu abin da ka so, kuma ya zan ni aka ba, ni ma ina ɗauka ina ba wasu. To ka san kana ba da duk wanda kaka ba, dole in ka yi magana ya saurare ka.
Haka ne.
To alhamdulillah, jika haka akwai wanda ka saurara, in yi musu su saurare ni. Kuma babu komai, ina alfahari da wannan.
To Ali, kamar wanda ka ce su ba sa jin magana, su ba su ne ba ka yi ko yaya?
Ai ko cikin ɗiyanka sai ka samu wanda abban da rari, sai dai kai haƙuri, ko ba gane ba? To a cikin haka, bale ni irin Jamus, bale ni ai yan dambe cikin Jamus, magana da kaji ɗan tana yi sun gumi ba a san ka sai ta ɓaci ɗan mutanen Gilange.
Haka.
To ni haka nan ai a arewa ba kai garan ba.
To yanzu Eh eh.
A arewan kai kashi 10, ba wai wace in samu kashi 10, cikin kashi 10 in samu kashi 5 waɗanda ka ra'ayi na, waɗanda da dambe na da babu dambe na suna sona. Ka gane abin da ka niyya?
Eh.
To kaga ko da ba ni Allah bai samu ni wani jini daga Allah ne.
Su kuma Ragowar kashi 5 din sai ta ɓaci.
Yawwa.
Sai ta ɓaci.
Sai a ce ina wani.
Ina wani, eh.
Yanzu in naka jin daɗin wannan damban, ina alfahari da wannan damban, wannan damban ko da ɓaci bare na bai ɓaci. Ina alfahari da wannan damban saboda duk wani ɗan damben wanda aka ji da shi da wanda aka cewa shi na ya zo.
Garkocin da ma an ce gashi ya shigo.
Kowane ne.
Eh.
Wallahi ni in ana iyawa har da waɗanda na mutu suna dawowa su dawo. Sai na bai ɓaci ba da shaidu alƙalmin za su bugu. Watsawa za a yi, mai rabo ya ɗauka. Kuma in Allah da duk wanda ka na ɗauko to na hishi rabo insha Allah. Duk wanda ka zan ɗauka ga damban nan insha Allah da izinin Allah sai na hishi rabo in Allah yadda. Ba ni kai ba, Allah kai. Sai dai ina roƙon masoya na, ina da masoya Gurmaɗa, ina da masoya Jamus, ina da masoya kudu. Babu abin da ka nema gare su bayan addu'a. A taimake ni da addu'a, a taya ni da addu'a.
Gurma da sun shigo.
Yauwa, a taya ni da addu'a. Magana da aka ce sun gumi ba a zanka sai ta ɓaci ɗan mutanen Zamfara. To ta ɓaci yanzu sai ni.
To ta ɓacin.
Ai an gani.
Ko ba ta iya ɓaci ba dai, ko dai ta ɓaci.
Ta ɓaci. Yanzu tsaya. A can da in za a dan masarauta akwai watan ɗan Banza, akwai ɗan Aliyu, akwai Jansina, akwai Bahagon 'yan sanda, akwai wanda ka zaɗa ma za su tare yaƙi kayan yaƙin ya zo inda nake. An rage. To bana yanzu ina suke? Da ka cire ni sai Alasan, da an cire Alasan na shiga uku.
Zama bara sun shigo.
Da an cire Alasan na samu matsala. Don waɗanda da annan cire su za a yi, ba su iya kai labari.
To.
Da An cire Alasan an samu matsala. To waɗa mun bayan shi Alasan wani abu da ka cire Alasan. A watan Mamman dai kowa san ba dan banga sa kai ba sani ba in zai shiga gobe lokaci. To in yana ciki uku kenan.
To yanzu wani
Kuma yadda za a samu na ido da ni da Alasan ba za a sami ido haka nan ba.
To yanzu wani shiri kuka yi, Ali?
Ni shiri na wurin Allah. Shiri Allah shi ka shirya mutum, kuma Allah shi ka ba mutum. To ni babu abin da zan yi, na kai kayana wajen Allah, na kai kayana wajen masoyana. Da a taimake ni da addu'a. Da addu'a. Ba sai wai kamun kuɗi ba, a taimake ni da addu'a. Wanda kuma ya gabe ya man addu'a ya turo man abin da zan yi addu'a. In yi addu'a. In yi roƙon Allah, Allah ka taimake ni ya tsira da ni cikin waɗanda maƙiyan Allah.
Wato Ali, wannan zababura da suka shigo fa an ce kowa ya dole hankalinsa ya tashi.
Wallahi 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 tallahi billahi la ilaha illa huwa, idan hankali na taɓa tashi daidai da kwala minti ɗaya. Allah kaka bani lamin nan gobe da sai lahiya. Wallahi ni in dalli tana iyawa. Ya aje Asabar, ba yau muna Lahadi ba. A tanin Talata na ruba ya ware gurma a cire kudawa abu a sa mana gurma da kawai.
Nubuka duka a jera su.
Sarauta. A jera mana su in yi da wanga yau gobe in yi. Tun mai rabon Ba magana damban kuɗi ba, damban sarauta.
Damban kuɗi kenan.
A ce cikin su a yadda gwani a yaya a yadda gurori.
Yanzu kana nufin aka ce an jero ma gurin maɗin karkata kaf ɗinsa a jere kowa za ka buga shi.
To cikin su wani ka tsoro. Faɗa mun wanda ka tsoro. Babu wanda ka tsoro.
An ce garkuwa fa ya shigo.
Garkuwa mi?
Garkuwa
Ni na da Allah garkuwa ko kai ban kawo shi ba.
To yanzu wa Alwa ka dan fi kawowa ma akan.
Wallahi. Babu wanda ya kawo ga gabana. Abin da ya sa ko dan mun shekaran jiya dogon dogon Mai Takwasara a yanzu ga babu dan damban da za a bugu a samu alheri. Kuma yanzu ai kowa ni bugun wani ni suna, ni ma ina son ya buge ni ya suna saboda mi ya taimaki iyaye ne ya taimaki kai ne. Ka gane? Amma dan in ka ce ka sa wata mugunta, yaro ya taso yana dan da kai ka sa wata mugunta, kaga ai wannan kai girman banza. To ai yau Kamar misali irin dambe a ce wai do or die.
Mugunta kamar wace iri? Ko ayi ko a mutu.
Yau ko da shi. Bata kai haka nan bata kwan. Ka gane?
Dan ba ne na neman
Yauwa, don muna maka da shi na neman abinci, ya samu alheri in samu alheri, in kai gida ne in kai gidana. Ka gane? To kuma yanzu misali in nice ko in yi faɗa da shi, ko kuma in yi mai wani abu, ko kuma in sa mai wani abu ya samu matsala, ko kuma in yi mai wani abu ya mugunta. To ni misali in ni bari da zan dambe dogo Mai Takwasara dai kai ka san misali bai da mu idan mu da shi yau da gobe yau da gobe yau da gobe bai taɓa yadda ba.
A saboda me?
Ai misali ita gaskiya gaskiya ce.
Wai misali. Ba zai yi da ke ba,
Ai jiya ba yau a'a, ba wai maganin ai ko da muna yi yau a gadon mu gobe a gadon ai ya kamata a ce mu canza. Har ga dogon kallo ai mun yi da shi. Ko mun canza muka canza dambe. Ana aka canza mai dambe, ni ma aka canza man dambe. To kayan zuwa gaba kuma tana iya wasa tun sama sai mu haɗu da shi. Ko kuma za ta sama muna haɗa da rogon. Saboda dogo Allah shi ka ba da nasara, shi ya ba nasara ga kai ne. Ba wai dan na yi shi ƙarfi ba, ba wai dan na yi shi dabara ba, ba wai dan na yi shi tambaya ba. A'a, Allah na ka alaman rana ina yi.
Ali, an gada a baya dogo ya sawo ka a gaba misali kashe-kashe da ya maka da yawa. Wanda a baya hiranmu da kai wacce muka tattauna masu kallo da har yanzu baka dan tsayo da mutane da yake yanzu an aka ce da kai da dogo Mai Takwasara tsakanin kai da shi kisa nawa da nawa kuke da shi, zaka iya kawowa?
Wallahi ban iya kawo. Ni dai shi dai bakwai.
To ya dan fi ma bakwai ka san da su.
Amma ni kisan da ne mai ta hai bakwai.
Ta bi bakwai.
A ni kisan da ne mai ta hai bakwai.
Ka kuma ka ce ba za ka iya kawowa ba, ya ke kai haka?
To ni yanzu ni ina lisan irin kisoshin da ne mai misali ai ba zan gaskiya tsakanin da Allah suna da yawa.
To za ka iya lissafa mana su kai bakwai?
Ni yanzu.
Za su iya kai bakwai ko ba su kai ba?
Yanzu ka gare misali.
To.
Inda na fara bige shi Katsina.
To ɗaya.
Mai bara Katsina. Mun ga zo nan Kano. Kano na mai kisa tana na mai kisa huɗu.
A Kano. To biyar kenan.
Sannan mun ga koma zuwa Sokoto na bige shi.
Shida kenan.
Sannan mun ka tai Ogari. Mun bige shi.
Bakwai kenan.
Mun je festival so bi ina zuwa festival ina bige shi.
Bakwai, takwas, tara kenan.
To waɗanda ka ba magana Misali dan saboda ba a hau Google ba, an hau Google akwai matsala.
A yanzu misali wannan guda taran kana tunanin akwai wasu bayan su?
Akwai su.
A ina ne to?
Waɗannan na to ai ban iya ganewa misali.
A ya kamata a ce kanka ya riƙe tunda ka ga kai ma da ka sha wuya misali hannunsa.
To ai bari in gaya ma Musbahu, ni abu da ka so dan kallo ya man uzuri.
Eh.
Idan aka dan dan bana bige ni, to a ba tausayi na.
Eh.
Wallahi in na saka gaba, wallahi sai na ƙarshen ka.
Sai ga ƙarshen.
In ni samu dan dan gaba, kawai in ni saka gaba, kawai kai a gaba na.
Eh. Eh.
Kawai ya za a yi ni ma in mai da kai da kamar da ni.
Inda ya bibbige ka ka bibbige shi kenan.
Yawwa, ai shi dogo lokacin da samu matsala ce lokacin da Allah ya ba sa aka dogo.
Eh.
Wallahi sai an samu matsala. Kuma da Allah ya ara mana rana gare shi aka gani. To wannan kuma duk ba iyawa ta ba, Allah ne kawai. Allah na da addu'a masoya da addu'a iyaye.
To mu to kan Dogon Kyallo, wanda mun san Dogon Kyallo ya ce ya yi ma kisa 14 da 4 da huɗu, amma ka ƙara ɗaya, yanzu za mu ce kisa 14 da 5 kenan.
To ai bai da wannan bai da hankali. Bai da hankali.
Yanzu akwai rago kisa 9 a kanka.
Bai da hankali.
A kamar ya bai da hankali.
Ani duk Najeriya in ba dogo ba wanda taɓa mai kisa. Kai daga dogo sai Ebola su da taɓa mai kisa bakwai.
To shi nawa ya ma mai 14n da ya ce ma 14?
Ni tsakanina da Allah ni ƙarya ta kai.
Ha, to kai nawa ka sani?
Ni yanzu kisoshin da ni yanzu misali, kaga misali in ka san ni misali, ni ba riƙe abu da kai ba in ce wai idan na bige kai tsaya na wani lissahi ko ko ina to shi ya riƙe da ɗaya misali yana yi na ɗaya ci abinci yana hauka.
To shi ya riƙe nasa kuma sai ka ce ƙarya yake. A'a.
Ka gane yana yin abinci da ɗaya yana hauka.
To za dai mu je mu ji Dogon Kyalle mu ce lissafa wayannan kashe-kashe nasa.
Yanzu abin da ka so da kai ya kamata ya hau a hau Google. Ka san shi Google baya ƙarya. Duk kisan da ya man daga farko har ƙarshe za a gani.
Eh.
Ni ma duk wani ne daga farko za a yi haika. To na dai a yi wannan sai a zo abin, ko kuma in ya yarda a zo a diba kai ka diba mana.
To yanzu misali masu kallo, ai masu kallo sun yadda da cewa kai nawa ka sani tukun.
Na sa ka wannan aikin ni zan biyan ka.
Ai shine.
Ni ba matsa mana wani lissahi ni ce maka in ka ina lissahi.
To yanzu dai ya ce 14, ka yadda da 13 a rage ɗaya.
Na ni ce maka ni in ba su waɗanda na gaya ma mutum biyu wallahi ba ɗan da ba ne taɓa.
13. To ka rage misali.
To ai ni ba san rage in ƙarya.
To mu muna so masu kallo su san shi nawa ne kai yadda da su. Akwai na a samu a fitar da na gaskiya, a fitar da na ƙarya.
Wallahi ban iya gane kisa ko nawa yayi min, kuma ni wallahi ban iya gane ko kisa nawa ne.
To shi kenan ta tabbata shi ya riƙe, to kai in baka riƙe ba shi ya ce 14 ya ma.
To shi da ya riƙe ai ya riƙe rashin gaskiya.
A ya aka ƙasar rashin gaskiya riƙe.
A
To kai baka riƙe gaskiyar ba. In baka riƙe gaskiya ba shi ya riko.
ni yanzu abin da ka so da kai ga aiki za ka yi mana kuɗi ka shiga Google.
Eh.
Za ka diba gani, in ka gani sai ka kawo mu wannan aiki ni zan biya.
Ba sai na shiga Google ba. A in zan bibiyi dan banku ni zan san ko kisan ko nawa da nawa ne da shi.
Don Allah ka bibiya na baka wannan aikin.
Eh. To wannan 'yan kallo ma wasu wanda duk aka yi a gabansu sun sani, za su iya turowa su ce su dai an yi damba kaza a gabansu kuma sun gani, kuma za mu yi wannan lissafin.
Yawwa, yawwa, yawwa.
To amma idan ta tabbata 14n ya ma, ka yadda?
Sai in nemi yawwa in na da dole dole.
Eh. To yanzu kai baka da tabbas ɗin baka yadda ba kuma ka ce ka yadda.
A yanzu dai bai yadda ba.
Ba eh.
Ni wallahi bai taɓa, wallahi ni ko kisa goma bai yawan ba.
A'a. Ka gina goyewa.
Wallahi.
To an ce ka faɗi ba ka ƙi faɗa.
Ni yana ma ka kaga ni ce maka ni in ni faɗi na ya ƙarya.
To yanzu dai shi kafin mu je Google za mu kira Dogon Kyalle, za mu zauna da shi, wanda za mu nemi ya gaya mana wannan kashe-kashen a ina ya ma da ina da ina da ina ya ma.
Yawwa,
Amma idan ya faɗa za ka yadda.
In ya faɗi tsakanin da Allah zan yi.
Eh.
Amma an bai faɗi kuma ya tabbatar da duk wanda ya yi ga bidiyo.
To kai nawa kai masu?
Wallahi ban sani ba. Wanda a gabana shi nika bige wa riƙe, to bai gabana. Ciya mana wani gidan gala ya bar dambe ya dawo ciya mu da kuma sai yanzu yana lisan ce na bige shi.
To yanzu misali. A yanzu misali da kai da shi waye gaba da wani kai a fahimtar ka?
Ni ce maka zo wannan alƙali na wurin Allah tun wallahi yanzu ban isa ko ne wallahi.
Eh, amma to yanzu ya dan kai da ya dan haura ka dai.
A kai dai sai ka diba ka gani.
To za ku yi daidai da daidai? To.
In an ka diba ka gani yanzu in nace na yi shi na yi ƙarya.
Eh.
In nace ban kai shi ba na yi ƙarya. In nace shi kuma ya yi ni na yi ƙarya.
Eh.
Amma wannan sani mu dungu ma mu ban maka ka diba ka gani. Saboda ai baka son kawa dan adam ƙarya.
To shi aka yi ya riƙe shi ma bari dai za mu ke masu kallon mu za ku ji mu da Dogon Kyalle da ikon Allah, ko gobe ko jibi za ku ji mu da shi shi ma wanda za mu tambaye shi wannan kashe-kashe da yawa Ali ya lissafo mana su, ya gaya mana inda yawa wannan Ali kashe-kashe.
Yawwa, yawwa,
Idan ya lissafo mana Ali ya ce ya yarda inda aka lissafa inda ya kashe-kashen nan, shi kuma Ali tunda ya kasa riƙe wanda ya masa, maybe Ali ko kisan ya manta ko kuma bai yi ba ne ba mu sani ba.
yawwa. Nan wallahi na manta, wallahi na manta.
Eh. To masu kallon mu na tare da Sarki Ali Kanin Bello, wanda in Allah da kuma sauran zababurawa da aka ce wai sun shigo Ali gaban sa yana ta faɗuwa.
Ka gane.
To eh.
Wallahi ba magana faɗowa. Wallahi bari in gaya ma ni adda daura fa. Eh, daura gida. Ka san ko dan banda aka ce daura Birnin Kebbi daura.
To A wannan lokaci, A wannan lokaci masu kallon mu, mun gode.
Jama'a Daura.
Muna sai da maganin sanyi, muna sai da basir, muna sai da maganin basir, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma. Mun gode.
Ina bura addu'a.
Ga Sarki Ali Kanin Bello.
Ina bura addu'a.
Alfa Zababurawa sun shigo, ya ce wallahi yana masu kallon mu da sauraron mu, gani ga Dogon Dinka, maganin wa da kani, Dogo Mai Takwasara. To da farko dai, kafin mu shiga tattaunawa mu da Dogo Mai Takwasara, Dogo, akwai wani bawan Allah, Alhaji Murtala Maraɗi, wanda ya ce a ba Dogo ₦10,000 da farko. Sannan akwai kuma wanda na gaya maka a wannan gari, wato Alhaji Musa Kale, shi ma wanda ya ce a baka 1,000. Me za ka ce a wayannan bayan Allah da wannan kyauta da suka ma?
Alhaji Murtala ko?
Alhaji Murtala Maradi.
Na Maradi.
Ya ce a baka 10,000.
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Gaskiya Alhaji Murtala, na ga sako wurin Musabawu Kano, kuma gashi yanzu muna zaune muna jawabi da shi akan alkhairin da habbani. To ina ma godiya, ina ma fata alkhairi Alhaji Murtala. Allah ya sa sana'ar da hake shi gaba ce, kuma mai binka da shari Allah ya kaɗa ma dukkan mai binka da wata makaniya. Kuma ina magana akan saƙon da na gani, na gode sosai, Allah ya sanya Sai Alhaji Musa Kale.
Sai Alhaji Musa Kale. Shi ma da ya ce a baka 1,000 tun wajen wata 4 ma kenan.
Na gode.
Insha Allah rabbi, sai gashi yau mun haɗu da kai.
Na ga ₦1,000 wurin Musabawu Kano, na gode, na gode sosai, na gode.
To, Ali Musa Kale, saƙonka ya zo hannun Dogo. Sannan Alhaji Murtala, shi ma saƙonka ya zo hannun Dogo. Dogo ya ce ya gode. Dogo na Dinga, maganin wa da kani.
Allah ya
Dogo, gashi an shigo don ban sarauta, kuma wanda Allah ya kaka wato jihar Kano, wanda da yawa mutane dama suna so su ga kyallin Dogo. Ana cewa ko Dogo ya haɗu da ya haƙura da wannan sarauta, ba zai fito zaurutun wannan neman takobi ba, sai ka tsama sai ga Dogo. Amma wasu suna cewa da Dogo ko kamar kare yayi bai zo jihar Kano ba. Ko me Dogo zai cewa masoya?
Ha kai. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Dukkan dai masoyan mu gaba ɗaya na gudunmawa da ko in ce na jamawa da na kudawa gaba ɗaya. To abun Allah ke yi ne ba mutum ba, kuma ita sarautar dama dai ka san yawo take yi.
Haka ne.
In an kai wannan sarautar bana, shekara ta dawo za ga ta juya ta koma kan wani. To abin da ya samu wannan sarautar mata jima ta dan kwana biyu ma, ina ganin saboda an ɗan yi mai shekara 2 ne. Ai ka san wannan sarautar da muke shekara shekara ne.
Shekara shekara ne.
Shi kuma sai aka daga aka mai da shi shekara 2 a dan huta. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Amma ai da tuni ta fita hannu.
A wai nufin ka da tuni ta fita, wanda shi sarauta take hannunsa, a tunaninsa yana tunanin kamar a ce shi ma ya ta maimaitawa, ya ta maimaitawa.
Shin kai yanzu a misali, kamin ya ci mutum nawa suka yi sarautar?
Wajen ga nan wajen mutum huɗu ne, ina ji zuwa uku ne wanda suka yi.
Daga ciki dai duk wanda ka gani daga ciki dai ka san duk wanda har sarauta take hannun shi dai ka san dai mai iya riƙe ta ne.
Me iya riƙe ta.
To amma da yake ba naka ba ne, na Ubangiji ne.
Haka ne.
In ya ce sai kai sai kai, in ya ce ba kai ba ne ga mai shi sai mai shi.
Haka ne.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Amma kai kuma in kana ganin sarautar ba ta shiga nuna, ba za ta kare ta ba. Saboda in an ga ce ma kowa dabarar kansa ne ke sa ta Yake riƙewa.
Yake riƙewa. Eh, kaga bai sakinta.
To kaga killan ni ko ba zan same ta ba, saboda kamin in riƙe wani ya riƙe. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Amma da yake abun na Ubangiji ne, wani ya riƙe ya sake, wani ya ƙara rikewa ya sake, ni ma na riƙe. To ai ko ta fita hannuna ba matsala ba ne. Yadda ta fita hannuna haka za ta fita hannun shi ma ta koma kan wani. Ko ba haka ba ne? Ai abun na Allah ne.
Haka.
Kuma Allah ya ce shi to zai iya komawa.
Haka ne.
Saboda duk abun da Allah ya ce ba mu iya canza shi.
Gaskiya ne.
Saboda kaga garkuwa ai sau biyu yana ɗauka.
Haka ne.
Da yake na Ubangiji ne, ba wata dabarar da aka da wanda
Ya zo da takobi ya ƙara koma da ita ba.
ya ƙara koma. Kaga bai da wata dabarar da zai iya mai da kai ne ya yi ɗaya ya yi biyu. Amma da yake Allah ya ce sai shi, ko ba wanda ya canza ya ƙara komawa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Da ta tashi fita kuma ta fita ta koma hannun Dogon Kyallu, ta fita ta koma hannuna, ta fita yanzu ta koma hannun Ali.
Haka ne.
To kaga Allah ya ce yanzu ga mai shi Ali da ya so da yaƙi dole sai ta fita.
Dogo Haka ne, gaskiya ne. Dogo, yanzu gashi Allah ya kaka jihar Kano, wanda kuma wannan sarauta da ake ta ƙoƙari ake ta fafutuka, kowa yana so ya ga wannan sarauta Allah ya bashi ita a jihar Kano. Dogo, me dan baka mamaki da ka shigo a wannan damben sarauta da ka zo ka tarar gashi ana yin sa, kuma wanne shiri Dogo yayi akan wannan damben sarauta?
Ni gaskiya wannan sarauta, saboda ka san duk abin da aka sana ka in baka bar shi ba dole ka yi shi.
Haka ne.
To ai ganin na yi harkar nan ya aka yi, duk wani dan nan da nake son na gani fa yana Kano.
Ta.
Ko ba haka ba ne? To kaga ba zai yiwu ba ga yan dambe arziki cikin Kano, ni ina kallo wani gari can inda ba yan dambe in je ina wahalar banza. Abu zai yiwu ba. Dama duk inda ake samu ai nan zaka je, ko ba haka ba ne? To ni Kano yanzu Kano ina ganin da dambe na da babu dambe na, in dai ana dambe gidan dambe, dole sai na samu kuɗi. Ko ba haka ba ne? Saboda ni kudawa suna yi da ni, jamawa suna yi, kaman gida nake, saboda kowa na wani. Saboda ai koyo kaga alama.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne? Saboda ni Kano da na shigo an san na shigo, in na fita kuma sai an san na fita.
Eh, saboda inda lokacin da ka tako dogo ga baki ɗaya gida ya ƙara ɗaukar cewa kowa naka ne a Gaskiya ne.
Yawwa, to ka gani kowa na kuma kowa na iya bani kuɗi a cikin garin nan, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Yawwa.
To dogo, a gurmaɗa da yawa ga shi kun kuma hallara a cikin wannan gida, kuma ga jamawa ga kudawa, kuma dogo an riga dai an san dogo shi ko da wani yaro ta haɗa shi yi za a yi.
Ko da waye.
Ba mu sani ba ko dogo ya canza a kan wannan.
A kai, Ina na canza? In nan ka ga na canza to na bar damben. Ai ni in yau ka fito ga dambe kawai ka zo, in Allah ya baka za ka iya buge ni, in Allah ya bani zan iya buge ka. In ba rabon kisa sai mu idan mai tashi zero. Ai abun da Allah ne.
To.
Ni fa inda na riƙe dambe abu uku ne, shine ko ka buge ni ko in buge ka. In Allah bai kawo ta sai dai ayi wahala a wace.
Gaskiya ne.
Kuma in ka buge ni ne ba shi ke sa wai in ji tsoron ka ba. Ni dai fata na in tashi lafiya, in na tashi lafiya zan nemi fansa gare ka. In ban samu ba zan nemi dan uwanka, in Allah ya da shi ma Allah zai dora ni in rama kansa.
A gurguje yanzu masu kallo za su zo su ji wani abu wanda yanzu kafin ina ji ka kafin ka zauna nan akwai tattaunawa da muka yi akan kisa, yawan kisan ka da kai da sarki Alƙanin Bello wanda ya ajiye takobi yanzu, shi ma za mu ce tsohon sarki. Misali dogo ko zai iya riƙe mana nawa da nawa suke da shi da Alƙanin Bello?
Eh, to ai shi yanzu ka ce ka tambaye shi, ai sai ka faɗa ga abin da ya ce.
A'a.
Ko ba haka ba ne?
Kai muke so mu ji naka, nawa da nawa misali tsakanin kai da shi.
Shi yanzu ba ka tambaye shi ba?
A shi ya faɗi nasa ai.
Eh, to nawa yake
Kuma a su masu saurare ai ya gayawa. Kai ma muke so mu ji kai naka, kai abin da ka riƙe tsakanin kai da shi.
Eh, gaskiya ne. Kaga Ali kami ya fara buge ni face, shi kansa ya sani akwai kisa bakwai tsakanin mu.
Kai masa bakwai.
Na yi mai bakwai kamin dai ya fara buge ni face.
Gaskiya ne, shi ma ya faɗa.
Ko ba haka ba ne?
Eh.
Sannan kaga na buge shi Abuja.
Eh, bayan bakwai din ko kuma an gama bakwan?
A cikin Abuja ma Bayan bakwai. A to kai kuma yana zuwa tun kamin bakwai ba ka buge shi ba.
Eh, ai shi ne muke To misali Eh, to.
A ba ai ba zai yiwu ba. Ai ban ga dan nan ba har yanzu ta Wanda yake wai ya ta to Ali ma in ba nan ba yayi min kisa biyu da Katsina, ina ne ya buge ni?
Eh, bakwai ka bige shi Abuja ko? Kaga takwas kenan.
Na buge shi a cikin damben festival ɗin nan wanda mun ka taba yi festival.
Eh, tara. Eh, tara kenan.
Kaga na buge shi cikin daidai.
10 kenan.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Mun je Sokoto na buge shi.
11 kenan. Haka ne ko?
Nan ne muka tsaya.
Eh, to a Alish kuma A nan garin ma ko?
A nan ma garin na buge shi. Nan garin ma na buge shi.
Eh, to 10 kenan. A 11, 12 kenan.
Nan garin na buge shi.
Na ma kisa 12 kenan. To amma Ali ya ce shi kuma, ko kuma mu tambaye ka nawa kai ka sani Ali ma?
A to ai ni yanzu
Kai ka faɗa abin da kai masa. To shi ma ai yayi ma. Haka ne?
To ai ni yanzu Eh, ni ban riƙe ba, saboda ai ka gani da nake ni na riƙe.
Ai baka riƙe abin da ya ma ba? Eh, to amma Ali ya ce yayi ma kisa tara.
A ina da ina yake ma?
A haka ne? Ka da tara dai ko baka yadda ba?
To, ba haka ba ƙarya Ya gaya ma inda yake ya bubbuge ni.
Eh. A ya dai faffaɗa da yawa, masu kallo sun ji inda ya faɗa.
To ƙarya ne. To ƙarya ne.
A to.
Ƙarya ne.
An ce an yi dogo huɗu a Kano.
Wa ba huɗu? To ma yi huɗu ai kai kana nan kuma ku ne masu ɗauka.
Dogo aka wa. Kai ka yadda?
Kai kana da inda ya mi huɗu a cikin Kano?
Aka bai ka riƙe.
Kana da inda ya mi kisa huɗu a cikin Kano?
Ne biyu ko ba na nan ban sani ba.
Ko baka nan dai kana gani. Ko baka nan kana gani.
A in ba na nan ya za ya sani.
Wallahi dole ka sani, saboda kana shiga kai ma. Ba abun da baka sani ba. In dai ya yi min huɗu a cikin Kano, duk wani mai YouTube nan garin ga, ko baka nan dole sai ya sanar da kai. An yi dambe wani da wani da wani, kuma sai ya tura ma ka gani.
A eh, to an yara na suna na za su tura mun dogo.
To yanzu ka gaya mun, kai kana da damben hudun wanda ya yi cikin Kano?
Yanzu misali- A ni yanzu so nake ka ce a'a ba haka ba ne kawai.
Ya yi min biyu cikin Kano.
Bi kai da yi ma a cikin Kano.
Kamin sarauta ya buge ni, damben sarauta ya buge ni.
Yawwa.
Ya buge ni Katsina.
Eh, uku kenan.
Ya buge ni Festival. Bara.
Hudu kenan.
Ina ne kuma sai ina? Sai ina ne ya ƙara buge ni ala?
Ya ce ya bige kamar ba ya bige ka Abuja?
Eh, ya buge ni Maraba. Eh, Maraba ne ya yi, ita ce Abuja, Maraba ne ya buge ni.
Okay. Eh.
Biyar kenan.
Biyar kenan.
To sai Eh mana, to banda shi ina ne?
An na Abuja su kenan.
Nan biyu ne, Katsina ɗaya.
To a Lagos ba yayi ma Lagos ne?
A ina ni na buge shi damben 200,000 kuma ka sani ai.
To yanzu da kisa biyar kai ka sani kenan.
Ni biyar na sani, kuma a duniya ma abu da take gani ko da za a duba ita za a gani kisa biyar.
To masu kallon mu, Kun ji ku ne za mu wa alƙalanci yanzu da kun ji Dogo shi ya ce kisa biyar tsakanin sa shi da Ali.
Yawwa. Saboda ni a lokacin da ni mai kisa bakwai ɗin, A lokacin da ni mai kisa bakwai ɗin, tun da na fara buge tun can gida ne, ba wai ba ma Can lokacin to ai ka san baya baya ne ya fito shi kansa ya sani ai.
Ba ma fara media ba ta yawa ba. Haka ne.
A nan ya same mu ciki, kuma ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Yawwa. Tun da ya same mu ciki kuma dole mu bashi tarihin fitowar shi.
To.
Ko ba haka ba ne?
Masu kallon
Amma ka san ita tsakanina da Alƙanin Bello ba sai ta Neman kuɗi ne, ba wani tsakanin mu ba.
Tunda abin neman kuɗi ne, haka ne. Gaskiya ne, ba faɗa ba tone tone ba ne, gaskiya ne.
Saboda banda masoyi inda neman abinci ne kamar sa yanzu.
Gaskiya ne. Tunda duk inda ka je in ba Allah Allah za a Allah kawo
Ko ba haka Sannan kuma duk inda za a kira Ali yanzu a misali, duk inda za a kira shi sai ya ce to a kira ni.
A kira ka, gaskiya ne.
Ka gane
Tunda ke ne abokin neman, haka ne.
Ni ma duk inda za a nemi ni, in na san ba mai annabi sai na ce to a nemi Ali, ka tambaye shi ka ji.
Gaskiya ne,
Duk inda na riga ya zuwa sai na ce a kira shi.
Gaskiya ne.
Shi ma duk inda ya riga ni zuwa sai ya ce a kira ni.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Eh, gaskiya ne. To kun ji dai a masu kallo, wato dai wannan abota dama ta neman abinci ce, in ba wane ba wane, dole inda wane sai da wane. Kamar yadda kuka sani, a inda shi ma Ali ya zo ya baje hajarsa, ya ce ya yi wa Dogo wato kisa 9, Dogo ya yi masa 7. To amma ba Dogo ya karya takunji. To wanda dai aka yi a gaban su kuma sun sani, sun ma suna da rekod a wannan lokaci. Saboda haka Dogo, me fatanka da masoya wanda yanzu ga damban sarauta ya fara nisa? Me fatanka da masoya na ƙasa gabaki ɗaya?
To ba abin da zan cewa dukkan masoyanmu, wasu suna da abun yi muna, wasu kuma ba sa da. To da wayanda suke da abun yi, da wayanda ba sa da, da wayanda a kusa gare mu, da wayanda an nesa gare mu. To fatan da muke yi, Allah ya sa muna hannu kuma ku taya mu da addu'a wannan wasa ko ba mu maya ba, muna son ma a ce ba ma mu muka ɗauka ba, na bayan mu matasa, a ce Allah ya ba wani shi ma ya riƙe. Saboda ka san duk abun da an ka ce ma yau in kai ne gobe ba kai ba ne. To mu hidda son a ce mu manya mu riƙe, a ce hamun ban ma yaro su ma suna nan suna rikewa.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne? Saboda in wahala ce ga sarauta mun santa, in daɗi ne ga sarauta mun santa. Kaga tunda akwai na bayan mu wanda suka taso, to muna son ko bai dawo kanmu ba Allah ya ba namu.
Gaskiya ne.
Kuma muna sa rai ko da bai hito gare mu ba, muna sa rai sarauta sai ta koma Gurmada ko ga da bayan mu ne. Allah ya yi duniya don manzo.
Wannan sarauta kenan.
Muna nan kan baka, ba wani wasa ba wani ƙarya. In Allah ya duniya don manzo ko ba kanmu ba, to muna fatan na bayan mu za su samu. In Allah ya duniya don In Allah ya rufe ta dawo ɓangaren Gurmada ko ba waye.
Ta dai da ɓangaren Gurmada. To masu kallon mu, kun ji mu da Dogo da Dinga maganin wa da ƙani, Dogo Mai Takwasara kenan a wannan lokaci, kamar yadda kuka ji muka tattauna da shi. Saboda haka masu kallon mu dai muna cikin jihar Kano, kuma ku biyo mu za ku ji mu da sauran yan wasanni wanda suke fafata wannan wasanni a cikin gidan nan na jihar Kano. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. Kamar yadda kuka sani, muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da maganin ulcer, muna sai da shaddodi da takalma da lesuka. Duk inda kuke so za mu kawo muku a faɗin duniya in Allah su yarda. Da yawa mutane suna siyan kayayyakin mu kuma muna kai musu. Kuma abin albishirin ku masu kallon mu, maganin mu ya isa ƙasar Senegal, maganin mu akwai shi a Libya, maganin mu akwai shi a Saudiya, maganin mu akwai shi a Ghana, a ƙasa Najeriya kuma muna da shi a Lagos, muna da shi a Sokoto, duk jihohin nan da kuka sani. Idan muna da shi a Maiduguri. Idan Allah ya sa kana buƙatar wannan magani namu, in kana wannan yanki, kawai taɓo ni ta WhatsApp ko ta ina ka ce in turo ma lamba waya da zaka karɓi wannan magani, in Allah ya so za ka karɓa. Dogo, mun gode, kuma muna nan tare da indan wannan ku biyo mun Allah da mu ga yadda za a fafata wannan wasa.
Kuma muna nan kan bakan mu a ɓangaren sarautar nan. Mu ba ma suke kari sai abin da Allah Ba ja da wallahi.
Ba sakin kari. Dogo ya ce wannan sarauta fa sai da Allah ya ko su ko yaran su dole a cikin biyu za a yi haka, ya ce insha Allah.
Sai abin da Allah ya Wallahi, ko mu ko yaran mu. Allah ya Allah ya
Alhajin kowa da kowa wani maka fatan alkhairi. Ga Dogo na Dinga ya sauka, ga siya hayan tarasa sun sauka, ga Dogon Kyalli ya sauka, ga Dogon Dogo ya sauka, ga dai yaran dai Gurma daga baki ɗaya sun dara a jihar Kano. Saboda haka insha Allah rabbi muna nan kan hanyar ganin yadda wannan wasanni zai gudana a cikin jihar Kano. Alhamdulillah, har yanzu dai muna cikin wannan gidan dambe na jihar Kano. Gani ga boka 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 Dogon Kyallu, wanda boka ci kaji, duk da an ce boka ya zo jihar Kano ya ga gidigwa motar yaƙi gabansa ya faɗi, wanda har sun yi dambe gidigwa Allah ba ya nasara ya bige wato Dogon Kyallu. Dogon Kyallu, barkanka da zuwa.
Barka ka dai, Malam Musbahu Yusuf.
Ka ɓuya duniya ana ta hara hara hara, ana Dogon Kyallu ma ana ajiye dambe, sai ka tsam sai aka zo aka ga Dogon Kyallu, kuma Dogon Kyallu da aka gan shi ka ham sai gashi ya kuma zuwa zawarcin takobin sarauta. Me ya baka sha'awa da ka dawo ka nemi sarauta?
To, Musubahu, ka san mu ranar gaya ba sai an gaishe ba.
To.
Ko ta banza ce inda an ce ta koma ɓangaren Gurma da dole mu zo mu yaƙi.
Abin da ɓata min rai, ka ga wannan karo na shigo a cikin ɓacin rai, saboda Alƙanin Bello ya hau loki don hawan sarauta ta Gurma da gare loki ne.
Loki?
Loki ne ya hau.
To, muna jin ka.
Saboda ka san shi komi na Allah loki ne. To ya hau loki.
Sa'a ce ko?
Eh. To amma wannan karon fa da ganin shigowa ta Kano shi da kai ya sa matsala. Saboda da kan da Allah musu ba Kano wannan karon ba wai magana kaji ba. Wallahi har aljanu sun yanka.
To ai mun ga an ce ya fara haɗiyar mangul da ke da farko. Amma ba mu san me ya wani shiri dogon kyalle ba.
Ai da na zo Kano ban san da wasa ba, kawai na sauka kamar yau an ka ce gobe za mu yi dambe. To kuma rabon da a yi sai na zo kuma na kawo shi. To rabon da ƙasa ta faɗuwa tsaye ce. Wurin in zare sai na zo da gwada ƙasa. To amma da gani ya sa kuma matsala wallahi.
Akwai matsala.
Wallahi da gani ya sa kuma.
To yanzu kana ganin wannan sarauta da ake rububunta, kana ganin cewa za ta baro ɓangaren Jamus kenan?
Kuma sawahu ai ala kulli halin ne, ba kulli ka da rabbana ba wahala. Wannan sarautar tun da ga mun shigo. To ai an gama.
An gama.
In ka ce ka tsaya lissafi to baka ji Allah ba kenan. Mun riga mun shahada kawai ta riga ta zo. Alƙalin billah shi da kai ne ya san bana kawai ya dai aje kuma ya tafi kenan saboda Wallahi ya tafi musu babu.
Ya je. A'a.
To alƙalin kowa da kowa ya ce in ci kowa, to wani ka jiro.
A ya ne kowa da kowa ya ce ka riga kowa.
Ya ce wallahi in ci kowa. Ya ce bakin miliyan 10 zuwa abin da kai miliyan 100 wallahi ya zai ɗora min gindi, ga wani ga mata kwasara. Ga dogon dogon. Ga garkocin do. To uban kowa dole ci ta yi.
To Ba daga gaba.
Wallahi. Maganar ɗaga babu shi wallahi.
Kafin je da nisa. Yanzu akwai wani abu da yake gudu shi ma yanzu yake yawo.
To.
Tsakaninka da Ali Kanin Bello. Nawa da nawa kuke da shi? Kisa.
To
Amma an ce wai masu kallo suna roƙonku. Wai dan Allah dan Annabi wannan abin duk duniya ana gani kuma za a ajiye wa tarihi ƴaƴanku su taso.
Gaskiya.
Wataran ko ba ku raye su gani. Ana roƙonku wai dan Allah a dinga tuttuɓa ku da ku dinga faɗa gaskiya. Wannan tarihi ne wanda idan aka ajiye shi wallahi ko bayan ba ku za a binciko, za a zo a tabbatar da idan mutum ya faɗi wai ƙarya za a ce wane ko ɗanka ya gane ce babanka ya yi ƙarya guri kaza, ya yi ƙarya kaza. Me gaskiyar lamarin damban ku da kai da Sarki Alƙalin Bello?
To yan so aka lisa ma da inda buge shi.
Yawwa, muna so ka lissafa mana da inda ka bige shi da yanda ka abuna, saboda yanzu ne nawa ka fare masa tukun don mutane su ji.
Yanzu abin nan ne mai kisa 10 ne mai ni.
Kisa 10 daidai kai masa?
Ne mai a ɓangaren dambe.
To amma a baya da mun dan tambaye ka ka ce 14 ko ka ɗan yi makowa ne?
Abin da yasa lokacin da ce kisa kuma 14 saboda ka gane ko? To ka san shi dambe da an ce duk wanda an ka buge in ta zan wada. To da na aza haddasa na sai na gangame. To amma tun haka abu ne na wada kaga bai da amfani.
Babu ba a Yanzu ka cire guda huɗu wanda aka yi na faɗa.
To kawai shi yasa na aje.
Sun zama guda 10.
Sun zama guda
To yanzu wannan guda 10 da kace ka yi wa Alƙalin Bello, za ka iya lissafa mana inda ka yi su?
Garanti ne zan yi lissafa.
Bismillah, masu kallo suna sauraron ka.
Na buge shi a Sokoto.
Ɗaya.
Na buge shi a Ibadan.
Biyu.
Na buge shi a Lagos.
Uku.
Na buge shi a Kaduna.
Hudu.
Na buge shi a wannan garin damben fashion da muka je na haɗe ba da aiko.
Eh, ka faɗi Ibadan. Hudu.
Hudu ko? Sai nan garin ne mai kisa nan garin kisa huɗu ne mai nan.
Kisa huɗu kai masa a nan?
Nan garin ba.
To takwas kenan.
Kisa takwas.
Eh.
Kisa 10 ne mai daidai wanda dai ba na wada ba.
Kisa 10. Eh, guda biyu ne kaɗan manta. Yanzu ka faɗi takwas.
Na faɗi Kaduna.
Eh, ka faɗi Kaduna.
Na faɗi Kaduna ko?
Eh.
Kisa 10 ne mai daidai wanda musamman.
Wanda ka riƙe su.
Wanda musamman na riƙe.
Janu ka yarda da su guda 10.
Ba wannan tambaye tambayen ba ne da ina ya kawo su.
Eh, a kanka.
Eh, kisa 10 na sanna mai gangan na huɗu da goma wada ne, to kai ba na ka wada ni bana kawo cikin.
Ba ka kawo shi.
Eh.
Shi kuma nawa yayi ma?
To shi tsakanin da Allah Ala Kanan Bello wallahi tallahi kisa huɗu ya min, ko mutuwa ne Allah so tambaye ni su.
Kisa huɗu ya ma?
Ya min kisa huɗu ya Eh, wai gami da wannan yana min na bai kenan.
Har wannan wanda ya ma na nan? Biyar kenan ya ma. Za ka iya lissafa inda ya ma wannan guda biyar ɗin duka?
Ya buge ni ka Kano da ya min kisa biyu.
Kisa ya yi Kano ya ma biyu ko? To.
Mun je na Abuja dan ban ga dan fashion.
Eh.
Ya buge ni.
Uku kenan.
Wa dan fashion ka dan Warriors kai.
Yan Warriors uku kenan.
Ya buge ni.
Eh.
Mun je Sokoto ma ya buge ni.
Hudu.
Mun ga yana ne. Na ne muka je ina ganin ma kamar kisa hudun ne mai ma ina ganin nan Kano so biyu buge ni ma ina ganin.
Eh, Kano biyu, Sai Abuja ya yi ma.
Ya Sai Sokoto.
sai ina? Eh, yanzu dai kisa biyar yi ma wanda ka yarda da shi.
Eh, wa'anda
Eh, a Katsina ba bai taɓa bige ka ba ko ba ku taɓa da maka Katsina Ba taɓa bige ka ba,
ba? Katsina bai taɓa bige ni ba. Mun taɓa da amma bai taɓa bige ni ba.
Eh.
Mun taɓa dambe da shi.
Eh.
Amma bai taɓa bige ni ba.
To yanzu me burin ka a misali a da muku da Ali? Kana so misali da Ali ya ce ya maka wayannan kashe-kashen da ka ce ka yi masa kai, kuma ka ce kisa 10 kai masa, kuma Ali ya ce bai yarda da su ba, amma yanzu gashi ka lissafo wasu daga ciki, me burin ka?
Kamar gawa?
A damban yanzu misali wannan da ka dawo, wanda ana ganin da ka ma tafi ma ka daina, yanzu me burin ka da ka dawo?
Guri na kamar wannan, guri na kawai sarauta ce mun ka zo mu an sha mu.
Eh, ko a ci hannun ku.
Wallahi kuma
kai ma ko bata da hannunka bata da hannun yaran ku.
To dama ai shi mu da ma guri ai mu gurma da san abin asuli ne.
Eh.
In mun ga ya hau muna daga ma kafa, in mun ga ya hau muna daga ma kafa, sai dai in girman ka in Allah bai kai ka can ba ne ka daga ma kafa ba, to ana ƙyale ka. Amma in dai Allah ya kai ka can ta inda ka daga ma kafa za a daga ma kafa, to sai dole a daga maka kawai, saboda mu ai abin namu kamar wa'azi ne. Aya ce wadda zan yanka aje wagga aya a fada wata. To amma da mai wata da gani na race Allah ko shi ya kai sai ya gurmada.
To ko me?
Na race Allah ko ci su aka san.
A dogon kyalle kai fa misali bayan an gama da wannan mu dawo mu zaunar da dogon kyalle fa ka sa zama
Dogon kyallu, dogon kyallu a nan cikin masu bawa Kano in ba kawai tabbata wallahi kun buɗe na samu matsala. Wallahi saboda ka harshe mai yawa gare. Wallahi tallahi masu
A ka ce da bala'i ne ko da bala'i.
Ba a magana musu ba kai a dai muna da neman sa'a kaji. Amma a Kano kai da gani na ka gama ta kwasara ka ga garkon cindo, ka ga dogon dogon, ka ga dogon kyallu, ka sa ai musu ba akwai banna da yawa.
Ta.
Gurma da kadiba ba mutum nawa gani ba, kuma duk matasa wanda ko Allah ba su wa, to bale an ce ga boka zo.
To ga boka ci kaji. Eh, boka ce bana ba kajin za a ci ko?
Wallahi aljanu sai.
Har sai a ci aljanu.
Na rantse da Allah.
To masu kallon mu, kuna jin mu da dogon kyalle dai, wanda dai dogon kyalle ba ya fusata ba. Masu kallon mu, insha Allah rabbi muna tare, kuna tare da mu. Kuma kuna bibiyan mu in Allah da idan za mu dinga kawo muku wannan wasanni sau da kafa.
Sannan mai gida na shan kore kuwa.
Ta alhajin kowa da kowa.
Wallahi na ja boyi. Kuma ka san amina ne. Saboda ka yi fara son wani gurma ka san musu bawa Allah ɗaya na ya mai lungu. Wallahi amma ka san ba da mai gidan da ya fara ganin shawar da mene iri na. To amma da zan ka san na kuma can laye.
To a can an ce wai daloli ka samu shi yasa ka je ka buya.
Aikin zina da kai.
Eh.
Wallahi aiki ne ka na
To zinare kaga ko ai kuɗi kan nan.
Ba ƙarya ba ne wannan.
To yanzu misali na tsaraba zinaren da ka to mana ita.
Ba da ma kilo nawa kake so?
Zinaren A ni ko kilo 10 ma ban.
kilo kilo. Jiya da ɗaya to ruwa in ka samu kilo 10 wallahi ko Tinubu sai ka shirya da shi. Na zinare kilo 10.
Shugaban ƙasa ba daban ne.
Na race Allah ka samu kilo
Yanzu nufin kai in na samu kilo 10 zan daina ɗaukar kyamara ma.
A to kyamara ko wallahi ko ji wani kana da ita.
Eh, ji ba.
Ko ji wani kana da ita.
Saboda me?
Kilo 10 na zinari.
To kilo 10 na zinari kuɗin za su yi nawa misali?
To Bare ma kalma ƙarya.
Ka san dai ba su kai kuɗin abincin wani ba ma. Eh.
Ka san kalmata zai ma.
Eh.
Kilo 10 na zinari.
Eh.
Na race hukuncin manzon Allah sun yi biliyan 1000.
Ka san biliyan kuwa?
Wallahi wallahi sun yi biliyan 1000.
Biliyan ko miliyan?
Biliyan 1000.
Biliyan 1000.
Wallahi kowa ka tambaya ka tambaya.
Ya ka san biliyan?
To wani tambaya ka wani abu da.
Eh.
Ka san nawa gidan ɗin zinari yake?
Nawa ne gidan ɗin?
150,000 ke da guda.
To gidan ka ce?
Gidan da
150,000, naira 150,000?
Eh, 150,000.
To 150,000 ba kuɗin ce ba nan wani ne ba.
Kalisu wato ai magana kilo nawa mun kai.
To shi gidan nawa ne yake yin kilo?
Eh.
Gidan nawa ne yake yin kilo?
To ai abin da zaka lissa kilo, abin da yake kilo gidan 110 yake kilo.
Kilon 1000 kenan.
Eh, kilo 1000 shi.
Kilo 1000 shine yake yin kilo ɗaya.
Eh.
Eh.
To kalisuwa
To 150,000 50 so 1000.
To kalisuwa.
To ka gani ai kuɗin ba yawa sosai.
Ba yawa musu ba.
150,000 50 ba.
Wallahi musu ba wani kwakwale ta kana barin ta wallahi billahi kilo 1000 mun ga magana zinari ba. Kilo 1000 na zinari.
To bayyanu ko da kuɗin ne suke ma haka ne kake rikica ne.
Na taɓa ganin kuɗi buhu.
To kai yanzu ka taɓa ka tun da ka yanzu ya akalla ka kai shekara nawa kana haƙa zinare?
muke ɗauka muna Eh, gaskiya na kusan kowa za mu shekara 3.
Shekara 3.
Gaskiya.
Yanzu ka taɓa haƙo kilo 1? Kilo 1?
Eh, gaskiya ban taɓa kilo 1 ba, amma dai don wani miliyan 10, miliyan 11, miliyan 12.
Eh.
Don na sha samu a ɗaya rana.
A ɗaya rana.
Da jama'a ta ba.
Eh, da ke da mutanen ka wanda kuke.
Gaskiya.
Eh.
A ɗaya rana mun taɓa samu.
To ko ni ma haƙa zinaran nan zan koma.
Yana ya kama ai ka san kama ta kai.
To amma fa ni ba zan shiga rami ba.
Ni ma ba shiga nake ba, yare gare ni.
A suyar kake tura ramin?
Wallahi dutse ne, aikin dutse ne, ga dutse ne.
A ok, na ɗauka irin ramin nan da ake yi ne a shiga ƙasa in ta faɗo kuma ya kenan.
Allah shiga to wannan kiyaye Ubangiji sai ka tashi kuma an mutu, ana mutuwa wallahi masu babu.
Ana mutuwa?
Oba ma.
To Dogon Kyallu, me zaka cewa masoya na faɗin
Ni ne masoya da wanda na walahi da wanda ban walahi ba, ina muku fata alkhairi, kuma ina so a ci gaba da mana addu'a akan wannan wasa da muke yi. Insha Allah rabbi da yadda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wannan Wannan sarautar dai insha Allah mun zo da niyyar za ta kuma gurmada kuma da yadda Allah insha Allah rabbi, in dai ga Dogon Kwasara, ga Dogon Kyallu, ga Dogon Dogon, ga Garkocin Do, to wallahi kowa ya san ya samu matsala.
Da Allah ba. Duk amma yayan tarasa ka manta da shi.
A ga ya bura uba, ga kwangi nan kace kwangi nan, kwangi nan, lalle akwai matsala wallahi su babu.
To.
Wallahi ta samu matsala.
To wanda Ali ya ce idan da shi za a jere duka gurmaɗin nan a ce a yi dambayo, a yi gobe, a yi jibi, a yi, ya ce zai yi da kowa.
To ai kai musu
Ya ce da za a roƙi ɗan lici ya jere gurmaɗin nan a ce a yi yau, a yi gobe, a yi jibi, ya ce duka sai ya ba kowa da
To ai ka tambaya ka ja har yanzu gurmada, har yanzu gurmada mu wayan ka dai da annan fa. Wallahi ko kwance mun kai ta bugun mu har gare waye bai yana maka da mai mu dai kwanta wayan ka dai da annan.
A bai iya rama.
Wallahi bai rama kasa da yi da mun kai mai mu ku dai ga mu kada ma mu je kona da ni da yayan Tarasa da Dogon Kwasara, mu dai kwanta ta bugun, wallahi tallahi duk bugu mu haɗi, duk bugu mu haɗi har gare waye bai yana maka da mun kai.
A to ai kuma kai kisan To.
Dogo ya mai 12. Ni na mai 10.
To amma shi ai na Dogo ya ce Dogo duka duka kisa bakwai ya mai.
To amma ku ce shi. Amma ku ce ne. Bello ma an buge bale shi to.
Eh?
Bello ma
A shi ba ya ce a wannan zaman sarauta wallahi kowa ya shafa kansa ruwa, ya ce wallahi ko Bello ta ɗoyi da shi wallahi kan sai an buga.
Mu kan bai ma kawai gana zakira Bello.
Eh?
Bai ma kawai gana zakiran Bello wallahi. Bai ma Wallahi ba ma kana zai kama zakira Bello.
Yake gudu da zakira Bello. To masu kallon mu da kuna ji mu da Dogon Kyallu, kuma muna cewa insha Allah wa rabbi ku biyo mu da ganin wannan wasanni. Muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma. Saboda haka kar ku bari a baku labarin wannan kayayyaki da muke sawa. In Allah ya soya da ku biyo mu, ni ne naku Musbahu Kano YouTube.
Sannan ga ɗan tashi na fa.
Kun ji ni da manyan zarata, ga ni ga dogon dogo, dogon dogon Mai Takwasara, wato dogon dogo ga shi ga carminsa a wuya kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Dogo dai na ga in ya shigo dambe kamar baya tsoro, amma kuma na ga yau duk jikin Dogo dai kama a dogon dogo jikinsa a mace yake. Ba mu sani ba ko zarata ka hango ne kaga sigi duga motar yaƙi, kaga sa Alasan ogan ɓoye, ina ji shine gaban ka yake buji kai, ana ji gaban ka yana bugun goma goma, amma ko bai Dogo zai ce wa masoya?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masoyanmu na faɗin duk duniya, na ko ina da ko ina, wayanda suke nan da wayanda ba sa nan, wayanda suke ma har nesa. Ina gaida kowa da kowa, ina ma kowa fatan alkhairi. Sannan ina musu albishir na cewa muna mun ka zo fa muna cikin Kano fa. Mu ne gurma da ba yawa sai zafi. Ga mu mun doya a Kano. Kuma yan Allah da sarautar nan. Su waye ne ma to riƙe da sa wanda yake da sarautar waye ne shi?
A Gidigwa fa?
Waye ne shi?
Gidigwa ake ce ma motar yaƙi. To.
Ya san wahalar da annan.
Eh?
Ya san wahalar nan.
Au.
Ya san babu daɗi yayi.
Kamar ya babu daɗi.
Ai mu tsakaninmu da shi ya sani sai dai duka wallahi.
To.
Tsakaninmu da shi duka ne kawai.
To yanzu misali dambanku da kai da Alƙanin Bello, ya ce ba ka tsayawa, gudu kake yi, me yasa ba za ka tsaya ba kai a daku kake yin gudu?
Ai gudu ga dambe ba tsoro ba ne, dubara ce ta ɗan dambe.
To.
Lokacin da nake gudu ya bi ni da gudun ya buge ni.
To amma yanzu Ali ya kawo wani misali a hiranmu da shi, mun yi maganar dambanku da shi, ya ce ya yarda bai yin riko, kai kuma amma ka tsaya an za ka tsaya. Ya yarda da wannan, kai kuma ya kake ganin wannan magana da ya faɗa? Kai ma ka yarda da wannan?
In dai har ya yarda bai runguma a ƙarme muna ƙafafuwan mu.
A'a, ba ma zance a galba kafa ba.
In ba iyakan gudu ba.
Ka yarda dai ba za ka gudu ba, kai ka yarda za ka tsaya.
Shi na A yi muna guntun layi in dai bai in dai bai riko, a yi muna guntun layi inda kai da kayi taki uku zuwa huɗu fita layi.
guntun layi, ka To.
Kuma da ka fita an fishe ka. In dai hannu ne kowa ya sa hannu, wanda ya riƙa, kowa ya jifa irin nashi.
Kowa ya jefa.
Banda riko. Wallahi yanzu ana cinta ne
A yanzu kana ganin cewa Ka yarda da wannan sharaɗin da Ali ya bayar?
In dai har bai riko, wallahi ba a
Ya ce shi ba zai riƙe ba, amma kai ma ka tsaya an kaisa.
Ina gaya ma, in dai har bai riko, wallahi ba a turmi guda ban buge shi ba, kuma ba inda zan na aje kafa na, sai dai a mutu nan gurin nan wallahi.
Za ka tsaya. Wannan gadama za mu tura a ɗan liti ita, wanda kamar yadda Ali ya faɗa, kai ma ka ce ka yadda.
In dai bai runguma, da ya yi runguma, da ya yi runguma an an fito shi.
Wanda za a jana layi An gama da kai ma kuma da ka gudu.
Ni kuma Da na gudu na yadda na fita.
Kai ma an fi da kai.
Na yadda an buge ni.
To shikenan, wannan za mu tura wa ɗan liti a wannan gida na damban jihar Kano mu gani da wannan magana. Masu kallo kuma ku sa ido ku gani. Wannan dai Ali ya kawo sharaɗa, Dogo shi ma ya kawo nasa sharaɗa, kuma za mu je mu gani, za mu hira ɗan liti mu je a wannan sharaɗan da aka kawo, kowa ya yarda dai a junansu. To kuma za mu gani, za a sa wannan ɗin kowa ya yarda. Wanda ya ce in ya gudu ya yarda an cinye shi, shi kuma ya ce in Ali ya riƙe shi ma an cinye shi. To za mu ga yadda za a yi wannan. Da mai fatan ka da masoya?
To fata na na ƙarshe, masoyanmu na duk duniya, gurma da manya da ƙanana, arewa manya da ƙanana, kudu manya da ƙanana, ina ma kowa fatan alkhairi. Allah ya ba mu ci gaba a harkokinmu gaba ɗaya.
Gaskiya ne. To masu kallon mu, ni ne naku Musbahu Kano YouTube, kamar yadda kuke biye da mu, insha Allah rabbi ku biyo mu saboda ganin wannan wasanni inda ake gabatar da shi a jihar Kano. Mu ne muku fatan alkhairi, mun gode. Gaba jama'a masu kallon mu.
A nawa za ka fara ɗauko.
A to au wannan ba naki ba ne?
Wallahi nawa za ka fara ɗauko.
A bari To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, muna muku gaya ƙara gaya muku an kawo riguna latest latest, sababbi masu kyau.
Dan tsoron sa nake. Ga mai tafasara.
Ga fa Dogo Mai Takwasara, dogon dinga, kun ga rigarsa.
Dogon dinga.
Idan kana so da hula,
Tsohon sarkin Allah ya da kuma zai dawo sabon sarki.
Idan kana so da hula ₦9,500, in ba hula riga ₦7,000. JC ne mai kyau, za ka shekarar shekaru kana amfani da shi in Allah ya so ya da. To kun ga ta Dogo Mai Takwasara kamar yadda kuke gani.
Gaskiya ne, ga na alfadari.
Ga kuma wato Ramadan Garba Ramadan, kun ga ta Ramadan ita ma ga ta a leda.
Alfadari.
Eh, idan Allah ya sa To ga shi ga ta Ramadan.
mu ba ma dawa da shi. alfadari
To sannan sai muka zo muka ce ga ta Masheki Autan Mamman, ga ta Autan Mamman Masheki, wanda ya sheki ya sheki, ya sa wasu sun fita ta cikin kwano, ya sa wasu suna kuka. Wannan masheki ga A'a, ai ana gaya mutane ne.
Kamar zuwa kenan. To kamar zuwa.
Masheki A'a, ke ko ki ma sa ki daga ciki, wasu aka ce kina ciki ne.
Ayo, sai dai wasu.
Masani ba ko kina ciki.
Ci gaba, sai dai wasu.
To sai muka to kan taba hagon Zayyanu.
Gajeren sarki.
Eh, ga taba hagon Zayyanu kamar yadda kuke kallo, ita ma ga ta Ta yi kyau, hagon taba hagon Zayyanu.
Alasan. Mai ragargaza Alasan ba.
Sannan sai muka zo kanta wato Alasan Ogan Boye, ga ta Alasan Ogan Boye.
Ya zama oga bayyane.
A Alasan Ogan Boye ga ta.
Eh, ya zama oga bayyane yanzu.
To sai muka zo kan ta Jiniyo Ramadan. Kai, ta Jiniyo Ramadan ita ma ga ta kamar yadda kuke kallo. Kun ga ta Jiniyo Ramadan ita ma ga ta, ga Jiniyo Ramadan yawwa. To sai muka to kanta Sarki Mai Tuta Uku, wato Sarki Garkocin Do, ga ta nan.
Abu ƙarfin yaro.
Quality one. Garkocin Do, kun ganta ko? Sarki Mai Tuta Uku. Sai muka to kanta Yar Mage, ga ta Yar Mage, Yar Mage baka daɗin goyo. To sai muka to kanta Manu, Manin Garkuwar Cindo, ita ma gata.
Gwanin da ba koya mai ba.
Manu kenan, ga ta Manin Garkuwar Cindo. To masu kallon mu, wa'annan riguna dai kamar yadda muke ƙara gaya muku, duk jihohin da kuke so in Allah da zamu kawo muku.
Kuma muna da maganin basir.
Yawwa, kuma akwai maganin sanyi, akwai maganin basir, akwai maganin ulsa, akwai shaddodi, akwai takalma.
Akwai shaddodi.
Duk inda kuke kai da yawa ma mutane wanda suke siyan kayayyaki a hannuna, alhamdulillah, ina ƙara gode muku da kayan mu da kuke samu muke baku akan farashi, kuma muna tuttura muku kaya kuna jin daɗi kamar yadda kuke bugo waya kuke gaya mana, kuma muna jin daɗi. Sannan a magana ta ta ƙarshe ita ce, akwai na ce muku duk wanda Allah ya sa yake da basir mai tsiro, basir mai tsiro, in Allah da ya kira ne mun waya, akwai magani da za a bashi, ba sha ake ba, kuma maganin ba sai da shi ake ba, sadaka ce zaka turo da ita a karɓan ma, turare zaka yi da shi. Idan kai turare kai zauna kai hayaki akan wannan tsiron na basir ɗin, in Allah da insha Allah rabi za ka rabu da shi da ikon Allah. Saboda haka ku biyo mu, ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. Sanata tawa, me zaki ce a ƙarshe?
Abin da zan ce ƙarshe, ni da iyayen gidana kudu, arewa, gura maɗa, ni na ku ce Sanata Tawa, ga babban sallah ya dutso.
To.
Eh, babban sallah ya
Ofis zai fara aiki kenan.
Babban sallah ya leƙo.
SA leƙe leƙe to.
Alhajin kowa da kowa, an zo babban sallah. Eh, a matsayina na sanata.
A matsayin daga yau Sunan sanata SA leƙe leƙe.
Ni ma ne wa kaina layya. In ne wa kaina layya. Masoya na duk mai ƙauna na jira ragon layya na.
To, ofis ya fara aiki kenan.
Ina jira ragon layya na, ni dai na gaya muku masoya na.
To ofis.
Ina jira ragon layya na. Ai ba wani maganan ofis, duk wanda ya bani mai ƙauna
Ofis leƙe leƙe ya fara aiki.
Kuma yasa ina ƙara jaddada muku, ni fa ba duniyar da ake dambe in gamsu a burge ni in san an min adalci sama da jihar Kano. Nan nake dambe in dai na gasa ne in gamsu a miƙa min dukiya.
To masu kallon mu duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Kun ji mu da wato SA leƙe-leƙe, sanata tawa dan da yau ta tayi daga sanata ta koma SA leƙe-leƙe. Ofis ɗinta mai ƙarfi ne fa, saboda ofis ɗinta ya fara ƙoƙari a wannan lokaci. Masu kallon mu, muna tare da ku insha Allah rabbi, ku biyo mu. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube a koda yaushe muna muku fatan alkhairi.
Ko kuma ne muku fatan
Yawa, saboda haka insha Allah rabbi.
Addu'an.